نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, in Allah ya yarda, na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja, don yin tafsirin Ƙur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai, da fassara ƙur'ani daidai, da kuma aiki da abin da ƙur'ani yake koya mana dare da rana. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu cikin jama'a da za a ‘yanta su a wannan wata mai albarka. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka na Alhayyu Alƙayyum, dukkan wata albarka da ke wannan wata na Ramadana, Allah ka mana gamin katar da ita. Allah ta'ala ka haɗa mu da ita. Dukkan jarrabawa marar daɗi, Allah ta'ala ka kare mu daga gare shi. Ya Allah ta'ala ka sa mu cikin bayin da ake karɓan ibadunsu da azuminsu da addu'o'insu da dukkan wani aiki na nagarta da suke gabatarwa. Ya Allah ta'ala ka kare mu daga shaidan, ka kare mu daga sharrin shaidan. Allah ka ba mu ikon binka, Allah ka ba mu ikon yi maka biyayya, Allah ta'ala ka ba mu ikon bijirewa shaidan ta kowane irin ɓangare. Yau da izinin Allah za mu tashi a darasi na uku a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1447 insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ya mana jagoranci, Allah ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. Akwai ƙarin tashoshi na rediyo da talabijin da makamantansu da ke isar da wannan tafsiri namu. Jiya mun tsaya a tasha na 68, yau an samu ƙari har zuwa tasha na 82. Waɗanda suka ɗauki nauyin wannan hidima, Allah ya biya su da gidan aljanna. Na 69, Alhaji Yamat Bukar, chairman na Board of Directors na Afik Institute biyu, ya ɗauki nauyi a Harmony Radio biyu daga ƙarfe 11 na rana zuwa ƙarfe 12 na rana. Sai kuma na 70, akwai Abbas Ali Gubio da suke live streaming a TikTok live. Sai na 71, akwai Dr. Inuwa Jalingo Madakin Muri, ya ɗauki nauyi a Rock Radio FM 92.3 Jalingo Taraba daga 9 na dare zuwa 10 na dare. Sai na 72, Alhaji Ahmad Na Gudu ya ɗauki nauyi a Na Gudu TV daga 8 zuwa 9 na dare. Sai Honorable Balele Kurfi Ɗan Arewa ya ɗauki nauyi a Liberty TV daga na 73 daga 8 na safe zuwa 9 na safe. Sai Alhaji Dr. Ahmad Tijjani Ramalan, mai gidan TV da rediyo na Liberty, yana ƙoƙari shekaru da yawa. Na 74, Liberty Radio FM 103.3 Abuja daga 5 zuwa 6 na yamma. Na 75, Liberty Radio FM daga 103.3 Kano daga 8 zuwa 9 na safe.
Sai na 76, tashar 'Yanci Kaduna FM 103.1, daga 8 zuwa 9 na dare. Sai Alhaji Abubakar Murtala Ibrahim, mai gidan Matashiya TV, ya ɗauki nauyin na 73, Matashiya TV, daga 4:30 har zuwa ƙarfe 6 na yamma. Sai iyalan marigayi Alhaji Ahmadu Kaifayi Potiskum sun ɗauki nauyin na 78, shine Hikima FM 93.7 Radio Kano, daga 1 zuwa 2 na rana. Allah ya ji kan mamaci ɗin. Sai Alhaji Abdulkadir Aliyu Shehu ya ɗauki nauyin na 79, BMC Hausa Online TV da ake yin sa live. Sai na 80, wani bawan Allah ya ɗauki nauyin NTA Daura Channel 34 TV Katsina State, daga 10 zuwa 11 na dare. Sai Honorable Barrister Muhammad Hassan Abdullahi Magajin Uke, wannan colleague kenan, Magajin Uke. Ashe ni ne fa Sadaukin Uke. Haka ne fa, ashe ni ina da sarautar Sadaukin Uke. Ga kuma sarkin malaman Malala, wazirin Fantami, maji daɗin daular Usmaniya gaba ɗaya, with all sense of humility and responsibility. Ina ga akwai wasu ba da, amma barin tsaya a wurin ko aran ma ka sani ma kuke nan basarake ne, kuma ba ka zuwa fada gaisuwa, garan taɓo bawan Allah nan, eh. Oh, shi dan fada ne. Gaji ka wato su masana Qur'anin nan ba a kada su da sauƙi. Kaga tun da ya ce dan fada ne, ai ya gama da ni. To, shi Magajin Uke ya ɗauki nauyin tafsirin Sadaukin Uke a Nasarawa State Broadcasting Service, NBA, MBS FM 92.5, daga 9 zuwa 9:30 na hantsi. Sai CSP Hassan Muhammad Misau, Coscos Orphanage Charity Foundation, ya ɗauki nauyin na 82, shine BRC Radio FM Misau, daga 5 zuwa 6 na yamma. Duk wanda suka ɗauki nauyin wannan media 82, Allah ya biya su da gidan aljanna, ya ji kan iyayensu, ya albarkaci zuriyarsu, Allah ya haɗa su da dukkan alherin duniya da lahira, ya kare su daga fitintunu na lahira da sharrin duniya. Allah shi samu wanye lafiya. Sai tambayoyi. Gabanin tambayoyi, jiya nake samun labari na cewa a jihar Kebbi State an kashe wasu bayan Allah musulmai da ke azumi su 34 ko adadin da ya kama da haka, a wani gari da ake kiransa Bui, in na faɗi sunan daidai, haka ne? Bui ko Bui. To, waɗannan bayan Allah muna roƙon Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, ya yafe musu, ya sa aljanna ce makomarsu. Waɗanda suka kashe su, Allah ya shirye su. In ba za su shiryu ba, Allah ya tona asirinsu, ya walakantar da su, ya kaskantar da su, ya kunyatar da su, ya kuma haɗa su da dukkan damuwan duniya da lahira. Jiya Alhamis nake ƙara samun labarin wasu bayan Allah su ma an musu kisan ɗaukan fansa a jihar Zamfara. Ba da tabbacin wani gari ne, amma dai ya tabbata a cikin jihar Zamfara ne. Adadin ba da tabbaci a kai, ba sai na faɗa ba. Muna roƙon Allah ya gafarta musu, ya ji kansu. Waɗanda suka kashe su, Allah ya tona asirinsu, ya kaskantar da su, Allah ta'ala ya walakantar da su. Idan masu shirya ne kuma, Allah ta'ala ya shirye su. Na uku, na sake samun labarin gobara da aka kare a Kano jiya. An sake yin gobara a wata kasuwa, a wata anguwa ne, Dakata ko a wani shopping mall a Dakata a Kano. Muna roƙon Allah ya canja musu da mafi alkhairi na abin da suka rasa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara musu albarkar rayuwa ninkin ba ninki. Muna roƙon Allah ya sa wata fitina aka tunkuɗe musu. Sannan na huɗu, ɗazu bayan Juma'a nake samun labari wani daga cikin aminanmu, 'yan uwanmu, kuma abokanan karatunmu, yayinmu, Allah ya ɗauki rayuwarsa, shine Injiniya Muhammad Sani Jami'u. Ladani ne na Abubakar Tafawa Balewa University Bauchi. Tun zuwan mu makaranta ɗalibai sama da shekara 30 da suka wuce muke tare da shi. Bawan Allah ne na ƙwarai. Cikin abin da muka shaida tare da shi, abin da ya ɓuya tsakaninsa da Allahnsa ne. Asalinsa ɗan jihar Kogi ne, amma dai a Bauchi muka haɗu. Mu muna computer science, su suna electrical engineering. Tun a lokacin iya ɗalibi aikinsa shine kiran sallah. Na shaide shi da wasu ayyuka na nagarta. Na farko, ƙoƙarin kiran sallah da kuma dawwama a kai. Yana da matuƙar wahala ka ga ya makara, musamman sallar asuba da tafi kowace wahala. Na biyu, mutum ne mai sadaukar da lokaci wajen karatun Ƙur'ani.
Ana cewa ya rasu, abin da ya fara faɗo min shine Suratul Hujurat. Kullun yana cikin karatun Suratul Hujurat. In limanci ta kama yi, Hujurat ne. In Qur'ani ya ɗauka, Suratul Hujurat ne. Waɗannan musamman ayoyi da ke magana akan ladabi na mu'amala da fiyayyen halitta su yake karanta. Mutum ne mai zumunci, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai ƙoƙarin bin gaskiya idan ta bayyana zuwa gare shi, mutum ne wanda yake da ƙaskantar da kai, mutum ne wanda yake da nutsuwa, cikakkiyar nutsuwa. Bawan Allah ne wajen mu'amalarsa da mutane. Mutum ne wanda zargin mai zargi bai cutar da shi akan bin Allah. Allah ya ɗauki rayuwarsa rana ta Juma'a. Rasuwa Juma'a na daga cikin abin da ke nuna kyakkyawan ƙarshe, alama ne na kyakkyawan ƙarshe. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, ya ji kansa. Muna ta'aziyya zuwa ga iyalansa da 'yan uwansa da jini da abokanan aikinsa da dukkan ATBU community baki ɗaya da shugabannin jami'a da shugabannin masallaci gaba ɗaya cewa inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in lahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa ghafara limayyitina. Allah ya gafarta masa, bayansa Allah ta'ala ya albarkace shi, Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu, Allah ya ba mu guzirin da su. Lokaci ya ja, sai a karanta tambayoyi da suka sawwaka insha Allah.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum, malam."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ce Allah ya ji kan iyaye da malamai.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Yake cewa, shin malam, mace ta bayyana karatun sallah kamar yadda maza suke yi?
Volume na 3, namba na 390, yana bayyana cewa mustahabbi ne, abu mai kyau ne mace ta riƙa bayyana sallah a wurin da mazaje ke bayyana sallah. Rakawo'i biyu na farkon magariba, biyu na farkon isha, da kuma sallan asuba rakawo'i biyu, da kuma nafilfili na dare. Sheikh Salih Fauzan Fauzan rahmatullahi hafizahullahu ta'ala yana cewa mustahabbi ne mace ta bayyana karatu a wurin da maza suke bayyanawa. Kuma wannan ita ce fahimtar jumhur na malamai, saboda hadithin "Sallu kama ra'aytumuni usalli", hadisi na sahabi Malik bin al-Huwairith, hadisin da yana Bukhari, hadisi na 631. Annabi tsira da aminci tabbata gare shi ce, "Ku yi sallah kamar yadda kuka gani nake yin sallah." A wannan hadisi kaga bai ce maza kadai ko mata kadai ba, sai ce dukkan mabiyansa su yi sallah yadda yake yi. To a ka'ida idan magana ta zo daga gare shi, in bai ce maza kadai ba, to baka da ikon keɓe mata a ciki, sai an samu nassin da ya keɓance su. To a magana mafi inganci ba a samu nassi da ya keɓance su ba, sai aka ce za ta bayyana. Amma idan inda take karatun akwai maza da kusa da wurin, kuma mazan na akwai wanda ba muharramanta ba, in ta yi a bayyane, maybe tana da zaƙin sauti, wasu za su samu fitinuwa saboda buƙatuwa na mace. A nan malamai suka ce sai ta bayyana iya abin da kunnanta zai ji. In ma wannan akwai matsala, to sai ta riƙa motsi da bakinta kamar tana jiyarwa. Ala ayyi halin, iya da kyau mace ta bayyana karatun sallah yadda maza suke bayyanawa, don wannan hadisi na Malik bin al-Huwairith na "Sallu kama ra'aytumuni usalli", hadisin Bukhari na 631, ya hau kan dukkan maza da kan mata gaba ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam.
Sai malam mai tambaya ta gaba yake cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullah."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yace Allah ya ji kan iyayen malam.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Musu Allah ya taimaki malam, kuma Allah ya shiga dukkan lamuran malam.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Yake cewa tambaya na a nan ita ce, mutum ne Allah ya jarabci diyarsa har ta yi cikin shege.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Sai ransa ya ɓaci, ya buge ta, daga baya sai ta mutu. Malam, menene hukuncin shi? A sha ruwa lafiya. Daga Kabiru Yahya Ruwan Dawa.
Ibnu Qudama rahmatullahi alaihi, malami ga Sheikhul Islam, cikin littafinsa na Al-Mughni, ɓangare na 8, namba na 227, ya yi magana ta ilimi mai tsawo akan inda uba ya kashe ɗansa ko ‘yarsa.
Ya kawo maganganu na malamai da dama. Na farko, shin ana kashe shi ko ba a kashe shi idan kisan da gangan ya kashe? Na biyu, idan ana kashe shi, a wani sharadi za a kashe uba? Idan ba a kashe shi, idan akwai diyya a kansa, ya zai diyya din? Waɗannan duk maganganu na ilimi, Ibnu Qudama rahmatullahi alaihi ya tantance su. Farawa na farko da hadisi da ake karantawa cewa la yuqtalul walidu bi waladihi, a magana mafi inganci na mafiya yawan malamai, wannan hadisi bai inganta ba. Cewa ba a kashe uba da ɗansa in ya kashe, a magana mafi inganci bai inganta ba. Shine magana mafi inganci. Gaba na biyu, shin ana kisasi idan uba ya kashe ɗansa ko ‘yarsa da gangan ko ba a yi? Matsala ce khilafiya, malamai sun ƙara wa juna ilimi. A magana mafi ƙarfi na malamai shine in uba ya kashe ɗa da gangan, shi ma ana iya kisasi a kansa. Me dalili? Suka ce na farko, aya da ta yi magana akan kisasi ba ta toge ba. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla, al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa, cikin Bakara kenan, aya ta 178. Kaga a nan ba a toge cewa da wane ban da wane ba. Sai suka ce kula ga wannan, babu nassin da ya ce ba za a kashe ba. Amma sai aka ce a wane sharadi ake iya yin kisasi a kansa? Ibnu Qudama rahmatullahi alaihi cewa idan an samu intentional kisa, da gangan kawai ya ce bari ya kashe kuma sai ya kashe. Imamu Malik rahimahullah da ya zo fassara intentional kisa sai ya ce in uba ya ɗauki sanda sai ya daki ɗansa ko ‘yarsa suka rasu, ya ce ba za a kashe shi ba. Idan ya ɗauki bulala ya dake su, ba za a kashe shi ba. In ya ɗauki ƙarfe ya buga, ba za a kashe shi ba. Sai ya ce intentional kisa sai ya kwantar da ɗan ko ‘yar ya yanka su yankan rago. Ya ce to a nan za a yanka shi, shi ma za a kashe shi. Saboda me? Saboda ya zama wannan shine haƙiƙanin intentional. Kaga kula ga wannan matsalar kenan, a nan za mu ce yayi kisan ganganci ko bai ba? Ba za a ce yayi na ganganci na cewa ya kashe yar ba, don manufar ba ya kashe ta ba ne. Kaga kenan tunda ba kwantar da ita ya yanka ta ba, ba kuma wuka ya ɗauka ya yanka ta ko da a tsaye da ke nufin kisa ba, ransa ne ya ɓaci, yarsa ta yi zina. Dalilin wannan zinar hankalinsa ya tashi, kuma duk uba mai mutunci yarsa ta yi zina ta yi cikin shege da ake faɗa, ai dole hankalinsa ya tashi. So ala ayi halin, a magana mafi inganci babu kisasi a kansa. Sai me? Malamai a cikin magana na jumhur shine akwai diya a kansa, sannan baya ga wannan akwai azumi a kansa. Diya da azumi gashi nan ko da cikin Suratul Nisa ko wa man qatala mu'minan khata'an wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fa tahrir raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Nisa aya ta 92 zai zama kenan. Kaga a nan akwai diya a kansa, amma idan tunda shine uba, idan aka ce an yafe, to wannan diya ta faɗi. In ba a yafe ba, to akwai raƙumai guda 100 da zai bayar. A kuma nan in ya bayar, shi bai daga cikin masu cin wannan. In za a raba, ba za a raba da shi ba. Amma in aka yafe shi kenan, sai kuma azumi, azumi na wata 2 ko kuma kwana 60. In mun ce wata 2 ya kare kwana 29, to ya gama. Kagan aka ce 29 29 ne, wata ta kare ya zama 58. In kuma ya datsi tsakiyan wata ba daga farko ba, to a nan sai ya yi 30 30 guda 60 kenan. Muna roƙon Allah ta'ala, abin da ta yi laifi ne, sabon Allah ne, kaba'iri ne, amma kuma duk da haka a musulunci ba zai hana ce Allah ya jikanta ba. Muna roƙon Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata. Duk inda kaga mun ce Allah ya jikan wane da ya rasu, a wurin mu fahimtar mu shine wanda ya rasu, namiji ko mace, ko da yana da kuskure, a musulunci ya rasu. Wannan shine ka'ida. To shi yasa ake at-tarahum, so sai ka fahimce mu, shine kuma manhaji na magabatan mu na ƙwarai, duka akai suke rasuwa, suke tafiya. Ko da mutum yana aikata shirka ko wani babban kaba'iri, yin shirka bai nuna cewa ya mutu a matsayin dan wuta, ba haka ba ne. Saboda matasan mu lokaci da karatu bai ishe su ba, ba su gane ka'idodi ba, wani sai ɗauka duk wanda ya fada shirka to shikenan ya zama kafiri. Ba haka addini ya karantar da mu ba. Inna ilzama kufril mutlaq la yastalzim kufral muayyan. Ba wai daga mutum yayi abu shine kawai kai tsaye fita ce ba. Akwai mawani'ut takfir, wanda abin da mutum yi kafirci ne ko shirka, ma baka cire shi a musulunci. In ka kace zaka bi kowane mutum akan kuskuren da yi na shirka ko ya fada ka cire shi, to har sahabbai akwai wanda zaka kora don sun yi aiki fiye Allah ke cewa wannan shirka ne.
So a ka'ida mu riƙa bambance, ba wai duk wanda ya aikata shi kenan ba. Akwai abin da zai sa abin da ya shirka ne ko kafirci, amma ba a cire shi saboda mai akwai mawani takfir. Wala yatimmu al-hukmu hatta tajtami kullu shurudi wal mawani tartafi. Akwai al-khata, al-ikrah, duk wannan akwai aljahal, duk suna hana a kafirta mutum. Shi yasa a ka'ida ba a kafirta mutum sai da yaƙini. Idan akwai shubuha 1%, wallahi ba za ka fitar da shi a musulunci ba. 1% sai da yaƙini. Shi yasa hakikanin takfiri a inda aka san addini sai an je gaban alkali yayi ta bincike ga akwai mawani, sannan bai da wani uzuri. Amma yanzu sai muka mai da abun yayi, daga ka gaya mana suka ce wani ya kafurta. Ba haka addini yake ba. Yin aiki kaza wanda ya kafurta, amma bai zama duk wanda ya zama kafiri ba. Haka abun yake ba. Mu riƙa gane ba haka yake nufi ba. Eh, aikin kafiri ne, aikin shirka ne, amma bai zama duk wanda ya zama kafiri ko mushriki. Ba haka yake ba. Mu riƙa kiyayewa saboda akwai mawani. Mafhum? Tayyib. Ba babin karatun da muke ba kenan, kuma na shiga cikin wani. Ku yi haƙuri, abin da ya ja hankali na. So muna roƙon Allah ya ji kanta ya yafe mata, Allah kuma ya kare sauran 'yan mata daga wannan zunuba.
Malam, tambaya ta ƙarshe yake cewa, assalamu alaikum malam, Allah ya ji kan mahaifan malam da namu baki ɗaya. Yake cewa, dan Allah malam, me illan sporting bet a musulunci, wato wadda ake wa masu kallon ƙwallo? Domin na ga wasu matasanmu ba su ɗauke ta wani babban abu, babban laifi ba, sun mai da ita kamar sana'a.
Lajnatu da'ima lil buhuth ilmiya suna da fahimtar cewa ya ɗaya ka faɗa ba sa halatta a aikata su. A cikin fatawar lajina, volume na 15, namba na 239, sun ce bai halatta ba. Betting na sport asalinsa akwai an fara tun a ancient civilization ne, wanda ya zo daga China, Greece, Egypt, su da suke da ancient civilization. Sama da shekara 5,000 aka fara shi, ba sabon abu ba ne. Kan ƙwallo ba, harkoki da yawa ake yi shine a riƙa betting. To betting ana ɗaukansa a matsayin caca ne tun a lokacin aka fara, amma modern digital sporting betting da ake yi shi ya fara early 90s ne, kamar shekara 30 da 'yan kai da suka wuce. A yanzu a duniya na sport wanda yake mafi sanuwan platform shine Bet 365, Bet 265 ko shine 3 Bet 365 shine mafi sanuwa a duniya, wanda kuma yake da traffic fiye da kowanne. Babban abin da yake fara mai da shi haramun na farko shine yawanci sporting betting sai ka sa wani kuɗinka, wasu sun saka, wanda ya winning sai ya ɗauka. So dukkan wani abin da sai ka saka kuɗi ka shiga na competition, ka zuba kaza tukunna ka shiga, in ka yi nasara a ƙara maka, in baka yi ba naka ya tafi. Mafiya yawa malamai suka ce a yi kafa kafa da su, akwai ɓangaren caca da shari'a ta haramta a ciki, duk abin da sai ka sa kuɗi. Amma abin da ba sa kuɗi, na tsaya a nan na ce wanda ya karanta mun hadisai 10, arba'una hadisan ba shi kaza, suka ce wannan babu damuwa a ciki don ba kuɗin ka ka saka ba, abu ne kawai ne na kwaɗaitarwa na ilimi. Sai suka ce wannan yana iya zama kai tsaye haramun ne, saboda Allah ya hana mu caca. Ya yi wallazina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihuna. Wa sura kenan? Ma'ida. Zai zama aya ta 90 a Ma'ida. Kaga wannan aya kai tsaye ta haramtar, kuma ba a musulunci ba, hatta a Christianity fa sport betting yawanci masanan addinin da yawa suna haramtarwa. Da yawa a duniya na san leading Christian scholars da suke bayani akan cewa bai halatta ba. Mafiya yawa suna dogaro su ma da wasu verses daga Bible, kamar the Book of Timothy chapter 6 verse 9 to 10, da ke magana akan cewa neman kuɗi ido rufe da ba a tantance abu mai kyau da mai muni har ya cutar da wasu baya halatta addinin Christianity. So kaga wannan caca ba a musulunci ne kadai ba, har a Christianity ba halal ba ne. Allah ta'ala shi kare mu gaba ɗaya. Wallahu ta'ala alam. Aran ma in ka gane na za mu tashi a cikin Suratu Ali Imrana, sai da ce maka bismillah. Ina zaton aya ta 187 ne ko? To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
من همزه ونفخه ونفثه. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Muna Ali Imrana aya ta 187. Allah ta'ala ya ce wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalila fabi'sa ma yashtarun. Wa idh katuna idh akhadha Allahu, lokacin da Allah ya karɓa, mithaqal ladina utul kitaba, babban alkawari daga jama'ar da aka ba su littafi, al-yahudu wan nasara, latubayyinunnahu lin-nasi, da tabbas ku bayyana shi ga mutane, wala taktumuna, kada ku ɓoye shi. Fanabadhuhu wara'a zuhurihim, sai suka yi jifa da alkawarin da suka yi wa Allah a baya gare su. Washtarau bihi thamanan qalila, sai suka karɓi duniya yar karama suka ba da addinin Allah. Allah ya ce fa bi'sa ma yashtarun, tir da abin da suke saya na duniya akan lahira. Allah ta'ala ya kare mu daga fifita duniya akan lahirar mu. Wannan aya, kamar yadda sahabi Abdullahi ibn Abbasin, Allah ya kara masa yadda, ya faɗa ƙarƙashinta, babban dalilin saukar da shine abin da ya faru na siffofin da Allah ya saukar na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin Attaura da Injila, na cewa shine annabin ƙarshen zamani zai zo shi. Daga baya sai aka samu wasu daga cikin mabiyan suka ɓoye siffofinsa, wasu kuma suka bayyana, suka yi imani da shi, suka bi shi, irin su Abdullahi ibn Salam, irin su Salmanul Farisi radiyallahu anhum, irin su Najashi, fa inna fiha malikun adil. Waɗannan dukkaninsu sun yi imani da siffofin sun bi, wasu kuma sun ɓoye sun canja. Dalilin me? Dalilin hassada. Sai Allah ya ce wa iz katuna. Iz ɗin nan zarfiya ne a wurin malaman nahawu, amma akwai abin da ake kaddarawa, shine sai a ce wadhkur iz akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba. Wadhkur, ka ambata musu. Wa fa'iluhu damirun taqdiruhu, wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu anta ya Muhammad, anta ya qari alquran. Mafhum? So da ka kai mai karatun Qur'ani sai ka ce wadhkur iz akhadha Allahu, ka ambata musu, ka tuna musu lokacin da akhadha Allahu, Allah ya karɓi, mithaqa. Al-mithaq shine al-ahad as-thaqil, alƙawari mai nauyi shi ake cewa mithaq. Wato alƙawarin ma shi na musamman ne, ba gama garin alƙawari ba ne, extraordinary alƙawari ne. Lokacin da Allah ya damka na waɗanda utul kitaba, aka ba su littafi, saboda iya magana ba a ce utul kitabai ne ba, saboda ai kitab biyu aka ba su, akwai Attaura da Linjila, amma sai ka ce utul kitaba. Saboda me? Saboda alkitab ya zo da ma'arifa. Zuwa da ma'arifa ya zama a wurin malamai ya zama ismul jinsi ne. So duk kalmar da ta zo da ma'arifa, alif da lam, ya zama definite, to ya zama yana umumi, yana game komai da komai. Shi yasa ake cewa wa al tufidul kulla fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alimi. So zuwan al din sai ya zama duk takaddun da aka ba su ya shiga ciki. Don haka wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu, ku bayyana shi. Menene hu? Menene hu ɗin nan? Shi boyewa ne. Ko ba a ce kada ka ɓoye ba, an ce kada ka ɓoye.
In na ce tashi ka tsaya, ba sai na ce kar ka zauna ba, don tsayawa kishiyar zama ne. Amma saboda ƙarfin maganar da kafa hujja, sai Allah ya ce la tubayyinunnahu lin-nasi wala taktumuna. Shi yasa a ka'ida ko a yanzu a law, in ana rubutu ana so ka yi categorical statement, kar a samu lacuna a ciki. Shine a yi statement ɗin da baya ɗaukan shubuha. Kaga an ce la tubayyinunnahu la su ku bayyana mutane, wanda zai ce akwai shubuha, sai fake da cewa ku bayyana mutane. Abin da ake nufi kawai in ka gaya mutum da ba sai ka gaya wani ba, ko kuma in za ka bayyana, ka bayyana wani ɓangare, ka ɓoye wani ɓangare. Amma sai ka ce la tubayyinunnahu lin-nasi wala taktumunahu. Kaga kenan ba a yadda ka ɓoye komin kankantan abu ba. Ana bayanin me? Saƙon Allah dukkaninsa ake isar da shi. Cewa siffar Annabi Muhammad ne ko sunansa ne, na farko daman sunansa ya zo a ƙur'ani da Allah ta'ala ya umarce su. Sannan siffarsa ta zo a ƙur'ani. A ka ba mu koda misalai na ayoyi guda biyu inda aka kira ko suna da kuma siffa.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Jazakumullahu khaira. Ko siffa za a iya neman ƙarin siffa ƙwaya ɗaya?
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Wannan biyu ya ishe ka haka yanzu ka. Na farko, Allah ya kira sunansa gare su a takaddunsu. Ayat da ya farko: wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Cikin Suratul Safi kenan, aya ta 6 zai zama. Kaga a nan Allah ta'ala ya ce ismuhu Ahmad. So abin da ya faru ga wasu daga cikin suka ce, to mu Allah ya ce zai turo Ahmad, wannan kuma zai zo sunansa Muhammad. Shi yasa duk mutumin da ke neman bata iya neman shubuha ce yar kaɗan ya fake mata. A yau fa mun waye gari ƙarya ma ta zama opinion ne. Mutum zai riƙe ta, ya san ba gaskiya ba ne, abin da ya riƙe ba dalili, sai ce shi a ra'ayinsa da opinion ɗinsa kenan. Ita ma yanzu ƙarya ta samu promotion, opinion ne da ake argument da ita. Wannan me ke bayyana maka? Ɗan adam idan yana son ransa ba abin da ba zai yi ba. In ba haka ba, ai Ahmad da Muhammad abu ɗaya ne. Kuma wanda ya ce maka Ahmad ne sunansa, da ya zo sai ya ce maka Muhammad. Ai da Ahmad da Muhammad daga wuri ɗaya aka ciro su. Da Ahmad da Muhammad da Mahmud duka daga wuri ɗaya ne. Wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu. Fadl arshi Mahmudun wa hadha
Muhammad.
Ai duka abu ɗaya ne. In ka ɗauki kalmar hamida ala wadani fa'ila, Muhammadun kaga ismi ne na me? Menene a ka'idansa? Mufa'al ne. Jazakallahu khairan. Mufa'al ne, mimun ɗin kaman za'ida ce, sai aka mai da shi kaman ismul maf'ul. Mahmud kaga ala wadani maf'ul, mafhum? Ahmad ala wadani me? Siga ce ta mubalaga, mai yawan godiya zuwa ga Allah. Don haka duka abu ɗaya ne. A yanzu kana samun sunan mutum ɗaya sunayen kala-kala. Wani idan ka je zai ce sunansa Muhammad, amma a gida Abba ake ce masa. Wani asalin sunansa Ibrahim, amma a gida Ɗanladi ake ce masa. Me dalili? Saboda muna da yawan al'adar sanya mai suna, kuma mai sunan ana sa wa iyaye ne da kakannu da baffanu. In aka saka saboda girmama, sai mu ɓoye sunan. In aka ɓoye sunan, sai a riƙe da sunan mutum da wani suna na daban, har sai asalin sunansa ya ɓuya. Ba a sanin asalin sunan sai a formal communication. In an kai shi makaranta sai a faɗi asalin sunan. Amma duk inda ka ji an ce Abba, to mai sunan baba ne mafiya yawa. Sai ka ji an ce Abba, yanzu sai a ce Ummi, mai sunan uwa ce. In ka ji an ce Ummi, in ka ji an ce wancan Momi, sunan mama ce aka ɓoye.
Mafhum? So da haka siffa ce ta Allah yana iya ba mutum sunaye daban-daban, kuma ko a yanzu ana iya samu. Aya ta biyu da Allah ya kawo ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wannan zai zama Suratul Baqara ko aya ta 146. Allah ya kira waɗanda aka ba su littafi ya'rifunahu, suna sanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay ya'rifuna Muhammadan kama ya'rifuna abna'ahum. Magana sai Qur'ani. Wato yadda suke sanin 'ya'yan da suka haifa, haka suka san shi a cikin takaddunsu. Ai babu sani da ya kai kasan ɗanka, saboda ka san tun lokacin da aka haifu aka auro mahaifiyarsa, ka san sadakin da aka bayar, ka san ran da aka kawo ta, ka san kyawawan ɗabi'unta, ka san kasawarta, kana iya kirda don yaushe aka samu juna biyu, kana iya sanin ran da aka kai ta asibiti haihuwa da ran da aka haifa, kuma kai ka sa sunan ɗan. In ba kai ka sa ba, ita ta yi recommending, kai kai approving. Duk kai ka nemo ragon layya, ragon sunan, ka kawo shi. Kuma a mafiya yawa sai kaga ɗa yana kama da babansa ko mamarsa. Wani ɗan daga ka kalla ba sai ka tambaya, sai ka ce, "Ina babanka?" Wani kuna gaisa sai ka ce, "To Allah ya ji kan mahaifi." Baka bukatan kowa ya gaya maka. Yadda ka san kaki mahaifin yayi, haka ɗan ya fito. Yadda ka san lemo ne aka tsaga gida biyu, haka kake gani. Mutane da yawa in ka gansu baka bukatan ka ce wannan dan wane ne. To haka suke sanin Annabi Muhammad kamar yadda suka san ƴaƴan da suka haifa. Amma duk da haka da ya zo wasu sun gagara binsa. Allah ta'ala ya kare mu daga kaucewa gaskiya, ya ba mu ikon binta. Fa nabadhuhu wara'a zuhurihim, sai suka yi jifa da siffofin, sai suka canja. Boye gaskiya ne wani lokaci mutum ya san gaskiyan ya ki ɗauka. Boye gaskiya ne mutum ya san gaskiya ya ki aiki da ita. Boye gaskiya ne a bayyana rabin gaskiya a ɓoye rabin gaskiya, saboda suna irin wannan ma suna iya ɓoye wani ban. Kana da misali a Qur'ani ko mu ce kawai? Ce kawai.
قد
Qaratisa ko tubudunaha wa tukhfuna kathira. Allah ya ce kuna sanya siffofinsa da kuka karanta a takaddunku kansa. Akwai hadisi na manzon Allah son ke cewa man su'ila an ilmin alimahu thumma katamahu uljima bilijamin yawmal qiyama, wa fi riwayatin uljima bilijamin min narin yawmal qiyama. Hadisin iya cikin Sunan na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadisi na 2649. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce duk wanda aka tambaye shi ilimi, ya san ilimin, sai ya ɓoye ilimin da gangan, to gobe kiyama za a masa linzami na wuta. Da linzamin wuta gobe kiyama zai samu kansa. Musamman ilimin da ya fi nauyi shine ilimin addini. Amma a ƙa'ida hatta ilimin zamani mai amfani baya halatta a ɓoye shi. Kana likita, wani ya tambaye ka matsala ta ilimi, kana da lokacin masa bayani, sai ka masa bayani. Sanin human anatomy da human physiology iya da matukar muhimmanci, don Allah shine tushen kowane ilimi. Wani ya zo koyan sana'a a wurinka, ka iya makanikanci, kar ka ce sai an bautar da shi shekara 10 a koya masa. In ya zo koya, koya masa. Ka iya gyaran waya, kar ka ce ba za ka koya mutane ba. Duk abin da yake na ilimi ne na asan Allah ko a nemi halal a duniya a ci abinci, kar a same ka da ɓoye ilimi, saboda kana iya hana shi ilimin duniya, raunin imani ya sa ya je ya sabon Allah, ya nemi dukiya ta haramun. Maimakon ka koya masa nema na halal, ka ki koya masa. Shi yasa mu riƙa koya wa 'yan baya sana'o'i na ilimin duniya don su nemi abinci na halal su ci. Dalilin wannan aya, akwai Sheikh Muhammadu Aminu Shankiti, shine mai Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, mafi shaharan tafsirin Qur'ani da Qur'ani a duniya. Amma fa tafsirin Qur'ani da Qur'ani ba tare da ƙaryata hadisi ba, da shi bai taɓa ƙaryata hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a cikin tafsirin Qur'ani da Qur'anin ya kawo hadisai da sun fi shurin masaki yawa. Shi yasa in ya zo fassara aya sai ya kawo aya kuma sai ya kawo hadisi. Shine asalin tafsirin Qur'ani bil Qur'an. Ba a yi wa hadisan manzon Allah a ƙaryata su, a tozarta sahabbai da wanda suka yi wa musulunci hidima suka rubuta ba. Mafhum? Tayyib. Wanda ya tafi asalinsa dan Mauritania ne, wani gari da ake kira Shankit. Allah ya taɓa mun lokaci na taɓa zuwa har garin. Ya fito ya tafi aikin hajji, ya bi ta Najeriya a tafiyarsa, saboda in ka taho ta Mauritania ai zaka Saudi, zaka bi ta Najeriya, zaka taho Mauritania wajen Senegal, wajen Gambia, Ka ƙetare wuraren Mali, ka taho har zuwa sauran ƙasashen West Africa, ka shigo Najeriya, from Nigeria sai ka shiga Chadi, daga Chadi sai ka shiga Sudan, daga Sudan sai ka ƙetare ruwan ba muke cewa Maliya tukuna, sai ka shiga Saudiya. So ya biyo ta nan. A cikin littafi ya da Rihlatu Shanqiti, littafi da yayi, ya yi bayanin har Jos ya zo ya tsaya, ya wuce Maiduguri, ya kira duk garuruwan nan, ya kira su. Lokacin da yake karantarwa a Jami'ar Musulunci ta Madina, wanda jami'ar da na taɓa karantarwa a cikinta, sai aka saka cikin timetable na supervisors na exam. Idan yana supervising jarabawa, idan ɗalibi ya zo shi, lokacin Sheikh Bin Baz rahimahullah shine vice chancellor na jami'a, in ɗalibi yana rubuta jaraba sai ya kira, sai ya ce, "Ni tambayar nan ban gane ba," sai baka bayanin tambayar. In ka ce ban san amsar ba, sai ce sai baka amsa. So in yana yara suna so ɗalibai ya riƙa supervisor, saboda duk tambayar da ka kira, in ya san amsar zai gaya maka. Sai aka kai karansa wajen vice chancellor, aka ce muna fa da matsala, shi wannan fa supervisor kullum, wannan invigilator kullum fa sai yana ba ɗalibai amsa. Sheikh Bin Baz rahimahullah ya kira shi ya ce, "An ce kana ba da amsa?" Ya ce, "Yes, ina ba su." "Me yasa kake ba da amsa?" Sai ya ce, "Allah ya ce wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna. Ni ina tsoron kar a ce in je gobe kiyama a ce an tambaye ni na ɓoye ilimi. Aka ce jarabawa ake." Ce, "To ai wannan jarabawan duniya ne, ni kuma akan jarabawan duniya ban ga yadda za a yi kuma a tambayan ilimi na sani na ɓoye ba." Sheikh Bin Baz rahimahullah ya ce, "To da Allah a cire shi a timetable, a huta da shi yanzu, kowa ya huta." Wannan kuma bai hana idan ka zo karantarwa ka duba mutane ina ilimin su ya kai ka karantar da su. Ba zai mutane ba su iya Arba'una Hadis ba, ka zo ka baje musu Sahihul Bukhari ko ka ɗauko musu Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna, sai ka sa musu confusion. Ana fara karatu ne da fiqihu, karantar da mutane dan luga kaɗan, qawaidi, Ahalari, Ishmawi, Iziya, Risala, a fara karantar da su Arba'una Hadis, irin su Umdatul Ahkam, a fara karantar da su dan takardun luga. To haka ake yi. Shi yasa an ka duba Kitabul Ilmi na Imam Bukhari rahimahullah, hadithu an-nasa bima ya'rifuna, aturiduna an yukazzaba Allahu wa rasuluhu. Ku riƙa karantar da mutane da ilimi kaɗan kaɗan. Shin kuna son a ta Allah da manzansa ne? In ka kinkimo wa mutane matsalan ilimi da tafi ƙarfin ilimin su, wani sai ka sa ya je kalmar da za ta kai ga kafirci. Shi yasa karantarwa ana yin sa kaɗan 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 ne. Shi yasa Qur'ani ba a saukar da shi rana ɗaya ba, shekara 23 yana sauka kaɗan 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 kaɗan. So haka ake karantar da mutane. In ka je karantar da mutane sai ka yanzu akwai abin da ina karantarwa zan so na faɗa, amma sai in tuna za a sa a rediyo, wataƙila mutumin ƙauye zai ji ni, in ya ji za a samu matsala, sai na ɓoye saboda karatunsa bai kai ya fahimta ba. Ko kun kai, amma ba da ku kaɗai nake magana ba, masu ji na a kafofin sun fi ku yawa. To sai ka bi abun a hankali, kar ka kai mutum inda bai kai ba. Muna zuwa da da'awa, akwai wani amini na da yake zuwa ya ɗauken a Gombe shekara 26 da suka wuce, sai mu je ƙauye karanta. Wata ran na je ƙauyen zan yi Arba'una Hadis, sai wani limamin ya tambaye ni, sai ya ce shi ne ya je cikin birni sallah. Da aka yi sallah sai ya ga limamin birnin da ya musalla bai da carbi, bai da tasbaha da yake ja. Ya ce, ya tambaye bai, sai ya ce sallah ta yi ko ba ta yi ba? Sai na yi shuru ina tunanin amsar da zan bashi, kuma a lokacin ina cikin zafin matsalar riƙe carbi, zafin. Eh, amma tare da kuma gaskiya da Allah, duk da zafin ban taɓa cewa wanda ya riƙe biɗa ba ne tun ada, sai dai in ce kada a yi. Ba ka da kasa da na faɗa haka tun ada, ni ban taɓa yi ba, amma dai ba na so a yi, kuma ina ƙwace, amma na ga a riƙe in ce fitar da shi a masallaci. Da na yi shiru zan tuna masa da zan bashi, sai ya ce mun, "Amma fa na sake sallata." Akan wanne ya sake sallah? To kaga mutumin da ke limamin ƙauye ya je shi ya bi limamin da ba carbi ya sake sallah, ka ɗauko masa da zafi, ai daga lokaci ka ba zai ƙara sauraron ka ba. Ina limanci a jami'a 2006, na taɓa yin limanci, ina zo khutba na kan yi da Hausa, sai na yi summary da Turanci, sai na yi da Larabci. Akwai wanda ya zo a ran ma ne da ƙauye bi ni sallah, wallahi da ya ji mun yi khutba da Larabci, da ya je ƙauyen sake ta yi mai da Turanci. Kai kana nan Ibrahim ya ce na je masallacin jami'a da Nasaranci ake huɗu ba, Nasaranci. Kai da kake magana daga ƙauyen ku ya fito, ba ni son faɗin sunan ƙauyen. Akan wannan sallah, wai saboda kawai ana bayani akan da Turanci, aka ce masa a nan gidan ne, sai ce me yasa ake da Nasaranci? Aka ce a nan gida akwai da ba sa jin Hausa. Sai ce to su musulunta mana.
Aka ce ai musulmai ne, sai fashe da dariya. Sai ya kalli mai magana ce, yanzu kai ka yadda akwai musulmin da baya jin Hausa kuma ka yadda da musuluncinsa? Kai ka je ta magana. Shi bai san cewa shi Qur'ani yayi recognizing Hausa ne a yare? Ai bai kira sunan Hausa ba, kawai duk yarurruka iri ɗaya ne ai. Ba bambanci tsakanin Hausa da Larabci da Fulatanci da Yarbanci da Inyamuranci, duka yare ne. Kawai inna akramakum indallahi atqakum ne. Shi ya gagara fahimtar akwai wanda bai jin Hausa musulmi ne. To kaga wannan kuma aramma ne na Qur'ani. Wannan bai gaya maka yadda muke da jan aiki a gaba. Kuma in ka je ƙauyen shi ake ji shine malamin ƙauyen, ya zaka yi? Allah shi samu wanye lafiya. Washtarau bihi samanan qalila, suka sai da ayoyin Allah akan duniya kaɗan, fa bi sama yashtaruna, cir da abin da suke sai da lahirarsu da duniya. Bi isa wannan fi'lu madi ne amma jamid, da bi'isa da ni'ima dukkaninsu jamidai ne a wurin malaman nahawin ana li'irabi, fi'lu madi ne jamidi. Na'am.
لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
La tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw, Allah ya ce kada ku yi zaton waɗanda suke farin ciki da abin da suka je masa, wa yuhibbuna ayyuhumadu, suna son a yaba musu, a gode musu, bima lam yaf'alu, na aikin alherin da ba su suka yi ba. Fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab, Allah ce kar ku yi tsammanin za su tsira daga azaba. Walahum, suna da azabun alimun, azaba mai raɗaɗi gobe kiyama. Wannan aya tana karantar da mu cewa mu riƙa claiming ayyukan alherin wasu da ba mu muka yi ba, muna tinkaho da shi, muna nuna kamar mu muka yi, siffa ce ta riya kuma siffa ce ta munafukai. Duk aikin da ba kai kai ba, kar ka yi claiming ɗinsa. Wani ne kawai ya ga kuɗi a account ɗinsa 10,000 sadaka, sai ce, "Ha ustazu, na ga 10,000, kai ka tura mun, na gode." Kai ka saba gaskiya, ba da ba da ba ba, ai muna taimaka muku ne. To wannan riya ne kuma akwai munafurci, kar ka kuskura. Duk aikin da ba kai kai ba, in aka maka godiya, kar ka yadda ka amsa. A'a, wasu bayan Allah suka yi, Allah ya amsa. In aka muku jam'i, abokananka suka yi, sai aka yi godiya, aka ce mun ga me kuka yi, to a nan babu laifi saboda jam'i aka yi. Amma ɗabi'ar claiming aikin alherin wasu da ba mu muka yi ba, wannan zunubi ne a wurin Allah, kuma siffa ce ta munafukai, son a yaba su akan aikin da ba nasu ba ne. Kalmar la ta hasabanna kira uku ne. Ana cewa la ta hasabanna, ana karanta da la ta hasibanna, ana karanta da la yahsabanna. Waɗannan kira'o'i duka sun tabbata daga bakin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Haka kar ku yi zaton waɗanda ya furahuna suke murna da me bima a da abin da suka aikata ko abin da ya zo zuwa gare su na ayyukan wasu, da cewa me wa yuhibbuna, suna son ayyuhumadu, a yaba su, bima lam yafalu, da abin da ba su aikata ba, a musu yabo. Shi yasa dukkan kai claiming, kai ka riƙa tinkahon achievement din wani naka ne, kuskure ne. Bayan Allah na kware ba sa yi. Idan kana principal na makaranta, wani ya zo yi wasu ayyuka na alkhairi, sai aka ma transfer aka kawo ka, kar ka zo ka ce abin da ya naka ne, a'a mu muka yi kaza, a'a ni na yi kaza. A'a, ka ce wane wane shi ya yi kaza, waje kaza ya fara ya yi kashi 70 cikin 100, na zo na kammala 30. A ka'idar legacy, duk abin da wani ya fara na alkhairi a cikin shugabanci ne ko mulki ne, kar ka riƙa da'awar a riƙa baka alherin, ai yabon alherin da wani yayi. Sai dai ka nuna cewa ai wane ya fara, ni na kammala, ya zama kai da shi kuka yi tarayya, ko kuma shi yayi ya kammala amma ni na yi maintenance din wannan abun da ya yi, duk wannan yayi. Amma kawai ka zauna wani ya gama aiki, sai ka zo ka canja fentin, sai ka canja sunan abun, sai ka ce mu muka yi, sai ka yi reclaiming abun ko. To wannan ba daidai ba ne. Mu tabbatar da cewa claiming aikin alherin wasu ba daidai ba ne. Amma in jami'i aka mana ka ce abin da kuka yi na alheri, sai ya zama wanda ya riga ya ka abokinka ne ko amininka, a cikin jami'i aka muku, to wannan yayi. Amma kar ka tinkahon naka ne, saboda bayan Allah na kware ba sa ɗaukan wannan ɗabi'a. Amma kana da aya ne da ta saka mana wannan?
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Wannan wani sura kenan? Suratul Najmi, aya ta nawa? Daga ta 39 zuwa ta 40 zuwa 41. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, babu abun da ke ga mutum, Allah ya ce mutum na ƙwarai, illa ma sa'a, sai abun da ya aikata. Wa anna sa'ayahu sawfa yura, sakamakon aikinsa zai gani, amma bai halatta yi claiming, yayi tinkahon aikin alherin wani a matsayin nasa ba. Summa kuma gobe kiyama za a saka kowa da aikinsa. Shi yasa musamman ga waɗanda suke shugabanci, ko a makarantu ne, ko a ƙananan hukumomi, ko a jihohi, ko a ƙasashe, mu riƙa ganin duk abin da ba mu muka fara ba na alherin wani, idan muka dora, in mun zo sai mu ce wane ya fara, mu muka kammala. Wane ya ɓangare kaza, muka yi ɓangare kaza, sai zama tarayya muka yi. Wane ya kammala, amma mu muka yi maintaining. Wannan shine siffar mutumi na ƙwarai. Amma ba daidai ba ne ka tunkuɗa wanda ya alheri ka riƙa tinƙaho kaman kai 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 shi. Ba haka ake ba. Mu riƙa yi wa junan mu adalci. Wannan yana daga cikin abin da ya kware mu shekaru da yawa a arewacin Najeriya. Tinƙaho muke yi da su Ahmadu Bello Sardauna, Allah ta'ala ya ji kansu. Wannan sai sa tinƙaho da su ya mantar da mu a yanzu da muke shugabanci, ko ƴan uwanmu da suke shugabanci, na a yi ƙoƙarin ɗora arewa akan turbar ci gaba. Abin da Sardauna kaɗai suka yi a Northern Najeriya, arewacin ƙasar nan, wallahi maintaining ɗinsa yanzu ya gagar ƙasar gaba ɗaya. Abubuwan da suka mana na alheri ya gagara a yi. Muna zaune muna ta tinƙaho, amma abubuwan da suka assasa zamanin su, akwai ta'addanci a arewaci? Akwai bandit? Akwai irin kidnappers na yanzu? Sardauna, ka duba fa lokacin da ya mulki a arewacin ƙasar nan, shine Sardauna of Sokoto, kuma first premier na Northern Nigeria. A zamanin Sardauna, ka duba a ɓangaren education, aikin alkhairi, shi ya assasa Ahmadu Bello University Zaria, jami'ar da in ka cire University of Jos, kusan mafiya yawan duk jami'o'in arewacin Najeriya, directly ko indirectly, Ahmadu Bello University Zaria ta samar da su ko ta samar da wanda suka samar da ita. Banda ainihin Jos da take da alaka da Nsukka. Shi yayi Federal Polytechnic Kaduna. Ka duba alkhairin ABU Zaria da Federal Polytechnic Kaduna, inda dan a samar da skills development a ɓangaren education. A zamaninsa primary school sanda ya tabbatar da ya yi policy, duk wani province da ke arewacin Najeriya an yi primary school a wurin. A zamanin Sardauna ya yi School of Legal and Islamic Studies ta Kano don a karantar da 'ya'yanmu yin shari'a, su san dokoki na Allah Subhanahu wa ta'ala. A zamanin Sardauna aka yi School of Agriculture na Pandef nan, shi ya samar da ita gaba ɗaya. A zamanin Sardauna aka yi ta. Wannan fa ɓangare ne na education. Shi ya yi waɗannan ayyuka gabaki ɗaya da muke ganin su. Shi ya samar da Nigerian Defense Academy. Ba ma DICON ma shi ya yi. DICON, Defense me Industrial Company of Corporation of Nigeria, DICON da ake kera makamai na sojoji, Sardauna yi. Shi ya yi NDA ga baki ɗayanta, Nigerian Defense Academy. Yau in ka ɗauki irin ATBU, irin su BUK, irin su Unimaid, irin su Danfodiyo, dukkaninsu sun tsotsa ne daga Ahmadu Bello University Zaria. Shi yasa 'yan Zaria ke tinkaho da cewa they are naturally ahead. In ka zo ɓangare na economic development da industrialization, Sardauna shi ya samar da NNDC, Northern Nigerian Development Company. Shi ne kamfani da ya fara samar da infrastructure da samar da kamfanoni da arewacin Najeriya. Muka waye gari Funtuwa za ka je, Gusau za ka je, Potiskum za ka je, Biu za ka je, Gombe za ka je, har irin garuruwa, ƙauyuka ana samun kamfanoni a wancan zamanin. Shi su suka samar da Bank of the North. A lokacin a taimaka aka samar da su suka samar da Hamdala Hotel, Ahmadu Bello Stadium, su suka samar da shi ga baki ɗaya. Misali nake baku waɗannan kadai. Arewa House, don a riƙa research and development, su suka gina Arewa House ga baki ɗayanta. Yau NNDC ma an gagara maintaining ɗinsa. In ka zo ɓangaren agriculture, su suka yi tsarin taimakawa manoma ta ɓangaren da kusan kowane ƙauye na iya ciyar da kansa, kowane gari na iya ciyar da kansa. Zamanin Sardauna aka yi wannan makarantar ta Da take ainihin National Veterinary Research Institute da ke Vom a Plateau State, su suka sa ɗan baɗinta wannan makaranta ta Vom ɗin a ɓangaren me? A ɓangaren agriculture. In addition to al'amura fa da yawa su suka samar. To yau ina waɗannan abubuwan suke? Kamfanonin sun lalace, harkar ilimi ta koma baya, kusan komai aka samar yanzu fama muke da kanmu. Dan arewa abinci, wai abinci yanzu dan arewa da abinci ma na iya yaudaransa. Abinci yanzu sai ka yaudar dan arewa, wanda da mu muke ciyar da mutane, amma yanzu mu ake iya yaudara da abinci. Amincin da muke ciki babu shi. Ilimin yanzu ya zama certificate ne kadai. Wanda suke da fasaha ta ilimi sun zama 'yan kaɗan kawai. Yaranmu sai tsabar girman kai, an je an yi digiri an kammala, fala saddaka wala salla. Ya yi digiri a computer science, simple program a Java ko C++ ba zai iya rubutawa ba. Electrical engineer ne, amma matsalan wuta a gidansu ba zai iya zuba komin kankantar ta ya gyara ba. Mechanical engineer ya babu abun da zai iya gyara a motar baban ta ɓaci, ko dan basic knowledge bayi da shi. Civil engineer ne, ba abun da zai iya yi. In ya fara gina ɗaki ma guduwa za a watsi a wurin dan ba zai ginu ba. Sai tunƙahon BTech, B engineering, BSc, amma waɗanda suka rigaye mu da secondary suka yi sun fi mu. Sardauna, Sir Ahmadu Bello, Sir Kashim da makamantansu, duba irin alkhairin da suka dafa da mataimakansu da yawa, amma yanzu babu duk wannan. Kuma matasa ba su a gaya musu gaskiya. Kowa ya gaya matashin arewacin Najeriya gaskiya sai a zage shi, sai a aibata shi, ba a so a faɗi gaskiya. An me da yaran mu ba su da aikin yi sai dai ya shiga ya comment a bashi ₦10,000 ko 20,000, shine aikin. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka fa muka koma ga baki ɗaya. Yasa arewa muna da aiki, mu yi wa kanmu faɗa. Halin da muke ciki ba mai kyau ba ne. Ka duba maganar da Sa'adu Zungur yake gaya mana, ya ce mu dai haƙƙin mu gaya muku. Yace jahilci ya ci lakar mu duk, ya sa mana sarƙa har wuya, ya sa mana ankwa hannuwa, bakunan mu ya sa takunkumi, ba zalaka sai sharholiya. Yace wagga al'umma mai zata wo a cikin zarafofin duniya, kai Bahaushe ba shi da zuciya, za yi sha kunya nan duniya. Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai kin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya, ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka toka da jasun garwaya. So arewa muna da matsala da yawa, mu gaya wa kanmu gaskiya, amma a tafiyar da muke bai yi ba, sai mun yi waiwaye a don tafiya. Don haka duk wanda ke claiming credit da ba nasa ba, Allah ya ce fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab wa lahum azabun alim. Kada ku yi zaton cewa za su kuɓuta daga azaba, suna da azaba mai raɗaɗi. Kar mu ci amanan al'ummar mu. Abin da ya damu al'umma, mu yi wa kanmu faɗa, mu nemi mafita a kai. Mu tabbatar da cewa wannan arewa ta yau ba ita ce arewan shekara 60 ba, ba ita ce arewan shekara 40 ba, ba ma ita ce ta arewan shekara 30 ba. In kunne ya ji. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.